الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه وأنه يضله ويهديه وأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نعمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da jidda godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da kaddara wasa da ya ba mu ikon sake zama da mu ci gaba tafsirin Qur'anin Allah mai girma. Ina gani yau ana 12 ko? Yau zama na 12, 13 ko? To muna roƙon Ubangiji Allah shi ne jagoranci ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna cikin tafsirin Nasir Sa'adi, muna roƙon Allah ta'ala shi masa kube da rahma da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata mun tsaje cikin aya ta 83, kuma za mu tashi a cikin ta haye a farkon wannan aya mutum da uku. Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله، لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا، وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Ubangiji baraka ta'ala yana ba mu labari ɗabi'a da kangarar Yahudawa ga ɗa'a da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, da kasancewa su mutane na wa'anda dukkan alƙawali da umarnin da Allah ya ba su ba su cika ba kuma tsara wannan umarnin ba. Allah ce wa idh akhadna bani Isra'ila, wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, ka ambata yayin da muka riƙe alƙawali ga bani Isra'ila, Muka yi alƙawali da su na bautata ma Allah da tsara dokokin Allah da shari'ar Allah. Hadha min qaswati bina, daga cikin kangara Yahudawa, anna kulli amrin umiru bihi, dukkan al'amarin da an kamace su a kai ne, ista'asu fala yaqbalunahu, sai su yi buwaya wannan al'amarin da aka umarce su da shi, alƙawalin da aka kula da su, ba su cika wannan alƙawalin, illa bi aymanin galiza. In ka ji ba Yahuda ya karɓi umarnin Allah, to sai ya ji rantsuwa mai kauri daga Allah, wal uhudul mawthiqa, da alƙawulla masu ƙarfi. Daga cikin alƙawalin da Allah ya bani Isra'ila, la ta'buduna illa Allah. Allah ya alƙawari da bani Isra'ila kada su bauta ma kowa sai Allah, kada su bauta ma wani Allah. Hadha amrun bil ibadati llahi wahda. Wannan umarni na da Allah ya ba bani Isra'ila ga dukkan duniya kuma ga kowane bawa. Allah ya umarce kada ya bauta ma kowa sai Allah. Wannan hay an shirki bihi, kuma ya hana kada a wa Allah shirka a gama shi da kowa. Wa hadha aslu dini, wannan shine asalin addini, bautar Allah shi kadai ba tare da kishiya ba, da raba Allah da shirka da dukkan bangarenta. Fala tuqbalu al-a'malu kulliha, ba a karɓa ayyuka dukkan sai tauhidi, in lam yakun hadha al-asas, in babu wannan asu tushe na addini. Wa hadha al-haqqullahi ta'ala ala ibadi, kuma wannan shine haƙƙin Allah ta'ala akan bayansa na bautata ma Allah shi kadai ba ta da kowa ba. Wanda karatu mu na shekaran jiya mun kawo hadisin Mu'adh bin Jabal. Mu'adh, annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya goya akan jaki, sai annabi yake ce Mu'adh, ya Mu'adh, atadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bi shay'an, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhibu man la yushriku bi shay'a. Abinda Mu'adh yake gaya ma annabi yake gaya Mu'adh, ya ce ya Mu'adh, ka san haƙƙin Allah akan bayi da haƙƙin bayi a wajen Allah? Sai ce Allah da manzo suka sani. Sai ce haƙƙin Allah akan bayi, su bayi su bautata mu Allah, kada su haɗa da komi na shirka, su ɗayantar da Allah da bauta dukkan ɓangaren bauta. Idan sun yi wannan, shi ko Allah zai shigar da su aljanna. Ya ɗauka maka ni lamuni cewa dukkan wanda ya mutu bai yi mai shirka ba, to Allah zai kai aljanna. Don haka ba haƙƙin da aka kamata bawa ya sani shine ya bautata mu Allah shi kaɗai, kada ya haɗa Allah da dukkan nau'uka na shirka. Yayin da bawa ya ɗauki shirka ko wani nau'in ibada ya kai ma wani Allah, ya sani bai ba da haƙƙin da Allah ya halitta a kai ne ba. Allah shi kare mu. Bayan Allah ya gaya musu wannan, ci bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyauta musu. Iyaye a duk duniya masu haƙƙi a kanka to shine iyayenka. Idan an ɗebe Allah da ma'aikinsa, to manzon Allah wajibi na da ka bi Allah, ka bauta ma Allah, ka bi manzon Allah. To a duniya mu'amala da zuzakawa da kowa ta kyautatawa, iyaye su ne gaba ga da kowa, sun fi kowa haƙƙi da kaya. Su suka zo da kai duniya, ta hanyar su Allah ya kawo kai wannan duniyar, kuma su suka yi hidima da kai kamin kowa shi hidima da kaya. Dukkan abin da za ka cewa ka yi ga uwaye, su suka fara baka shi. In kuɗi ka ba iyaye, na uwaye ka fara kashi. In gida ka sai ma uwaye, na gidan uwaye ka fara shiga. In sutura ka wa uwaye, ta uwaye ka fara sawa. Dukkan baiwar da ɗa zai ba uba ko uwa, uwar da uban sun rige ba shi ita. Da haka ba abin da za ka ba uba ka cewa ni ni mai kaza haka bugu gaba, babu shiya. Amma uba ya ce ni ni ma kaza, tabbas ya cancanta. Don haka ɗa ya sani haƙƙi na farko a wajen mu'amala ga kowa a duniya su ne iyaye, hidima da su da kyautatawa. Ihsinu bi walidaini ihsanan, ku kyautata ga iyayen kyautatawa. Wa hadha ya ummu kullu ihsan, ya game dukkan ɓangaren kyautatawa, fi'ili wa qawli, kyautatawa ta magana ne ko ta aiki. Kada ka zo kana iya ci da iyayenka, ka ne musu komai, ka ne musu komai, amma in ka zo cikin gida kana kaushin magana, su taka a sama tasu a ƙasa, suna kiran awali to kai ni don Allah baba, to yanzu wa uba ai awali uba kenan. Da matsayinka da girmanka da duk abin da ka kai a duniya, to in ka zo inda uwaye ka dawo ya aro. Babu mai tausayinka, babu mai jinƙanka, babu mai son ka da gaske kamar uwa da uba. Duk matar da kai ma tubalin magana cewa wallahi san ka ne kai in ba kai ƙarya ne. Uwa ɗaya an ba kai ba sai rijiya. Duk wani mai gaya ma in ba kai ba sai rijiya, ƙarya ta kai maka. Kaka wani damage da kayi ka tafi ɗatta ta gane ka ka taho dama mai kamar ni, sai za ce mizani da kaya Allah ya isa ma da kace kana sona.
Amma iya uwa ka taba ganin ta haɗa ta ce ni wallahi ban san wangada? Ka taba ji? Aibi yake iyaka aibi, duk barawon da ya fara sata uwa ta fara sata. Amma da an ce mata barawa ce so ne abba ai talata na take da shi, kuma ta sa abin ta daki ta je in an bai bugun to ku shiga ku bugai. Amma wai waɗannan mutane ne za ka wasa da suwa. Allah ka sauƙa, Allah ka sha al'umma su gane. Yau muna cikin wani yanayi da 'ya'ya suna mamatsuwa da uwaye ba su ɗaga sun ka ba su riba, har dai in sun tara musu abin duniya. Mu irin mu haƙo ba a mu gana ka ɗaga, don da ka ɗaga kowa san wuta ta ɗauke. A to kullum sai an kawo ci. Amma yanzu ka tara abinda akwai ba a san za a yi kare ba, to ba ka maza musu kaya ba, ka ɗaga masu su ji daɗin walawa ba, giwa faɗi su ci nama. Allah ya sauka muna. Ku kyautata ma iyayenku ta magana da aiki. Mimma huwa ihsanin ilaihim, ga duk abin da aka cewa kyautawa na gare su, ku kyauta shi zuwa ga wayansa. Wa fihi nahyi anil isa'a, cikin wannan an yi hani ga munanawa ilal walidaini, zuwa ga iyaye. Wa adamul ihsani wal isa'a, kuma karka zan baina baina, baka ba su ba kuma baka nuna musu ba, shi ma ba kyauta ba. Kyautatawa an ka ce ai ba cewa an kai zama su ɗaya babu kyauta babu munana ba. To akwai wanda shi bai kyauta ba bai munana ba, to shi ma bai ba da haƙƙin Allah ba. Li'anna alwajib al-ihsan, domin abinda a wajibi kyautata ma uwaye. Wa tarkul ihsan bidun al-isa, idan kan mun bar baka kyauta musu kuma ba za ka munana musu ba, to wannan baka ba su ba. Wa hadha haramun, wannan shi ma haramun ne. Lakin la yajibu an yuhlika bil awwal, sai dai ba a gama haida na farko wanda shi mununawa yake yi. To karar da ka munana musu, amma ka biyo da me kyautatawa zuwa ga iyaye. Allah ka ba mu iko. Wa kaza yuqalu fi silatil aqarib, haka kuma ka kyautata ga wajen sada zumunta ga makusantanka. A duniya idan ka ɗeba haƙƙin iyaye, to akwai waɗanda adda haƙƙi gare ka. Dukkan wanda ya kusanci gare ka ya yi kowa haƙƙi gare ka. Akwai ƙannan uwaye. Kar ka ce ubana ya ƙare, ai ni zuwa na gama da duniya. In akwai ƙanan uba, ko da warin kana ko ƙanan kana, to shi na da haƙƙi a kanka don uba ne. Da ƙannan uwa da ƙannan uba da yannansa, wa'annan suna da haƙƙi a kanka. Kuma yi musu yi ma uwayenka ne, ɓata musu rai ɓata ma uwayenka ne. In ka yi musu abu nagari, to kawa uwayenka ne. Wani ya iske ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce akwai abin da ya rage na da'a gare ni da zan da wa uwayen da'a da shi bayan sun rasu? Annabi ya ce akwai shi, sadar da zumuntar da su, yi musu addu'a da ne musu da gifari da sadar zumuntar da ba sa sai da suwa. Ka san iyayenka na zuwa a ƙauyenku a shekara shekara ko a wata a wata ko a lokaci lokaci. Yanzu baba baya nan, ka sa ƙafa ka duk inda shekarar ta kama sai ka ta can, kai ma ka jiddada wannan zumuncin da babanka ya bari. Wannan shi ma da'a ne ga uwayenka. Amma tun da ya ɗaga kai ma ka ɗaga, sai ya ronka ka Allah tun baba na da rai baka ba da haƙƙin uwayenka ba. Allah ta'ala ya sa mu gani. Haka kuma sada suwa ga dukkan makusanta. Cikin makusantanka akwai wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, sun kowa haƙƙi gare ka na kusa, sannan uba ɗaya, sannan uwa ɗaya, sannan ƴan uwa waɗanda Allah ya sa a kanka, waɗannan duka Allah ya ce a kyauta musu, wal yatama da marayun shiya. Kar ka tara abin duniya kai ɗaya ka ji daɗi, maraya in ya wuce sai ka ce Allah ya ɗan iska, zagi ne ma haka ce ɗan iska. Naka ɗiya na makaranta, naka ɗiya na gida ka kulle, amma marayun unguwa suna nan suna yawon wagara a shiya. Wannan baka ba da haƙƙin da Allah ya ɗora maka ba. Haƙƙi na akan ka kula da marayun da Allah ya jarabe ku da unguwa wa'anda suka ɗaga. Kada ka manta da cewa tahiyya ta wasu kai ba madawa ba, kuma ba notice an ka ba su ba, kai ma ba kada taka tabbaci. Yumkinu gobe kai ne za a ɗauki taka gawa ka bar naka marayu. Sanda ka ga ɗan wani yana maraci yana wagara, ka tattaro shi, abin da ya buƙata na taimakawa ka taimaka mishi. Yana daga cikin wautar mutane sai su taimaki ɗiyansu su bar ɗiyan marayi. Wannan maraya in ya zan abin ƙwarai bai tausayin ku shi ko in ya lalace kuma sai ya ja ɗiyanku. Ashe ba a rabu da mana ba ko. Sannan ba shine dubara ba cewa kana ƙoƙarin ɗiyanka su zan wani abu, sai Allah ya dakushe ɗiyan su je makaranta su ga su cin jarabawa ko duk su barkace. Wangan marayan Ya ƙi karatu, amma Allah ya ɗaga shi da kasuwanci da sai kowa da buɗa gare. Don haka Allah ya ɗaga waɗanda banda ba uwar ba ubar, ya bar mai uwa da uba. Kuma ɗa, kar ka ɗauki cewa ɗanka ne ɗanka, ɗan unguwa duk ɗanka ne. Shi ya kamata ka iske ka yi duk ‘ya'yan unguwa ɗan kowa ne, baka san wanda za ka ci unhwanin shi ba. Duk ɗan da an ka ce uwaye ne suka ci unhwanin shi, ko su ba su unhwanin shi ba, ɗan ƙwarai duniya ka ci unhwaninsa. Allah ya sa mu gane. Don haka kai ma a yau da kake da kyauta dama, to kyauta marayu unguwarku, wal masaki da talakawa. Allah da yake gwanin rabo sai ya zaɓi kowane gida ya zaɓi mutum guda mai ƙarfi, wani gida a zaɓi wata shiya, a zaɓi kowace shiya, a zaɓi waɗansu masu ƙarfi. Haka aka cincintawa saboda arziki hiyarwantu ga al'umma. Allah bai yi alƙawarin zai ba kowa arziki ba, ƙalilan na Allah zai ba arzikin duniya. To waɗanda Allah ya ɗaga ya ba arzikin duniya, kuna wakilta al'ummar duniya na da arziki na unguwarku. Ku Allah ya kula ku kakkaɓa talauci da fatara a unguwarku ta hanyar zakka da kyautatawa da sadaka da dukkan abin da ya kamata na ihsani ga zuwa ga ɗan uwa. Amma karkace ka samu kai ɗai sai ɗan ɗiyanka a gidanka kullum ana ganin abin da ka fita, har kai tunanin cewa wai kana da maƙiya ga sheku. Ai dole kai maƙiya, wa sai baka ne maƙiya kai tun da baka iya bayarwa. To Allah ya umarci masu abu su taimaka ma waɗanda ba su da. Wa tafasilul ihsani la tuhsar bi ad. Abin nan bangarori na rabe bayanin kyautatawa ba ya ƙirga shi da kida a ce da kaza da kaza. Dukkan abin da aka kyautatawa na kai shi, bal takunu bil had kama taqaddama. Summa amara bi ihsani ila nasi umuman. Sannan Allah ya umarni zuwa ga kyauta zuwa ga mutane baki ɗaya. Wa qala, Allah ya ce faqulu lin nasi husna, ku gaya mutane kyakkyawar magana. Min qaulil hasan, na magana kyakkyawa. Amruhum bil ma'ruf, ku hori mutane da kyakkyawan ayyuka, managartun ayyuka kyawawa. Wa nahyu anil munkar, ku hana mutane daga mummunan ayyuka. Ka san kana aza mutane ga alkhairi kuma kana hana mutane ga saba mu Allah. Wa ta'limuhum ilma, da sanar da mutane ilimin shari'a su gane addinin su shina daga cikin aiki na kyakkyawa. Wa bazalal islam, da watsa sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kar ka zan wai kai ba ka sallama, in ka haɗu da mutane gum haka wai babu haki. Su sahabban annabi yawo suka cikin kasuwa dan ɗaya buɗar ai musu sallama. Abdullahi dan Umar da sa ta waye sai ya ja mutane ce mu je kasuwa, a yi kasuwa har a gama yawo a dawo, bai ta yi komi ba sai komi ba. A dawo gobe ya ce wani ɗaukan kasuwa, sai ce ah shi ma kai Abdullahi baka zama wuri guda, baka taya komi, baka sayan komi, yawo ɗaya kasuwa. Ce an ba komi kai kasuwa ba, saboda ɗaya can ada mutane da yawa, da na shiga wa sallama ta ka hayan dawo na ya buhu ya samu abin da kwaso. To amma ka zan abin nan wai cabe da an gamu da kai sai dai ai ma sallama kai, kuma wani ko ka bi sallama sai ina huci. To baka yi kyakkyawan aikin da an ka ci kai ba. Wa bashashatin, da kuma sakin huska. Wai ba washi ka cewa sakin huska wanda shi da tabarma, da ka ga mutane sai ka sha ƙoƙo ka gince ka waye ranka. In dan abin duniya na ka ganin kamar dan hina kowa ka kamar tsonka, Allah na yi an shiga gobe gare ka sai ka faɗa da wani. Kuma ka yadda da a zo inda kake a nema, da a ce kai ka zo inda wani kana nema. In Allah ya azama kai ka yawo gidan wasu, za ka gane abin da a ciki. Allah ya raba mu da yawo gidan kowa. Min kulli kalamin tayyib, da kan dukkan magana kyakkyawa. Walamma kana ihsan, walamma kana insanu, yayin da dan adam ya kasance la yas'un nasa bi malihi, dan adam bai iya wadatar da kowa da dukiya ta. Duk kyautarka ba za ka iya wadatar da kowa ba, kowa sai ya samu. Amarahum bi amrin yuqdaru bihi alal insan, sai Allah ya umarci mutum da abin da yake iyawa al ihsan, kyautawa, ila kulli makhluqin, ka kyautata ga kowa, kada ka kowa har da arne, kar ka ɗauki cewa arne na, ka ba shi haƙƙinsa, ku yi mu'amala da shi ta ƙwarai, ka tsara amana ta yi, ka tsara gaskiya, ka tuna cewa in ka zaluntai baya kallon kai na ka zaluntai, yana kallon kai musulmi na ka zaluntai. Don haka in ka cuce shi baka ba da darasi gare ba. Abin da aka so ka riƙe mai amana, ka riƙe mai gaskiya, ka riƙe kyakkyawan halaye da shi ya Yayin da ya lalabe ka ce, kai, wallahi kana da halin ƙwarai, zai ce a addini na ya tsani waɗanda abubuwa ba nauna ba. Sai ya san kana da addini kuma addinin ka yana da quality. Da waɗannan halaye na ƙwarai addini ya shigo ƙasashen da suka watsu Afirka. Ba da yaƙi galibi ya ci Afirka ba. Halaye na ƙwarai a wajen kasuwanci da mu'amala da Larabawa, da wannan addini ya shigo. Amma yau muwa mu'amalar mu ta ba ta isa kowa ya gane addinin Allah. Su yi ƙarya mu yi ƙarya, su ci amana mu ci amana, har wani biyu a ce wai ga musu da su, ko ba haka ba? Allah ya sa kan mu haɗa cikin su. Ila ayi halin, musulmi ya kamata shi kamata ya san cewa yana da addinin da ya hane shi wasu ayyuka waɗanda ka jaya wanda bai san wannan addinin ba ya gane wannan addini nashi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wa huwa ihsanul bil qawl, shine kyautatawa ga magana. Fa yakunu fil damanin zalika, a cikin wannan kyautatawa da harshe yana ƙunshi annahyu anil kalam al qabih lin nas, kada ka yi magana mummuna ga mutane, hatta lil kafir, hadda ko kahiri ne, kada ka yi mummunan magana. Walidhalika qala ta'ala, don haka Allah ta'ala ce, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kar ku tsaya kuna cece ku ce da ku da arna sai da abin da yake akan kyautatawa ne. Kada ka yi mai mummunan maganar da zai ɗauki cewa a ku addinin ku bai koya muku tarbiyyar magana ba. Wa min adabul insani allazi addaba Allahu bihi ibadahu, shi na daga cikin ladabin Allah da yawa ɗan adam wannan ladabi, an yakuna insanan nasihan fi aqwalihi, dan adam ya zama mai tsalki a wajen maganganunsa, wa af'alihi, da ayyukansa. Gairar fahishin wala bazi'in, kada ka zama mai alfasha, kar ka zan kuma bazi'i. Duk magana ta batsa in ana son a baɗe ta gare ka aka jinta. Haka bazi'i mai kwata hujja da harshe ne, ko da ƙarya kai haɗa sai kawo mutum kace kace da harshe, ka yi mai ƙazahi, ka ci zarafinsa har ya zan ya hika gaskiya, amma bai san abin da za faɗi ba saboda duk ka zage shi. To kada ka zan wannan. Wala shatimin, kada ka zan mai shammatan mutane da zolaye su. Wala mukhasimin, kada ka zan mai rigima da mutane. Bal yakunu husnul hul, mutum ya kasance mai kyawun halaye, wasu hulm, mai yalwantattan hankuri, mujamilan li kulli ahad, mai kyakkyawan mu'amala ga kowa, saburin alama yanaluhu min al'adhal khalq, kuma mai hankuri ga abin da yake faruwa ga rai na ƙazantar waɗansu mutane. Idan wani ya cuta maka ko ya zalunce ka, karkace zan rama, a'a, ka zan mai haƙuri. Shi wani ba in an ka rama mai cewa ya zai rama, to kuma wurin rama su ya wuce. To ka zama mai haƙuri ga mu'amala. Ba yadda za a yi ka ce za ka mu'amala da mutane kowa zai yi ma yadda ka kaso. Kana ji kana gani wani zai karkace maka da gangan kamar lauje. To kuma ka ɗauki wannan hankurin, ko a makwataka ne, ko a unguwa ne, ko a gidanku ne, haka ɗaya cikin gidanku da ka zama abin nan ijiya ƙashi bai ruhuwa bai tankwarwa, shi dame ku rikice muku gida, in kun bi tashi kullum gidanku sai an ji shi. To dole ku zama da shi haka nan da kyautatawa, ku zama masu hankuri ga wannan jarrabawa ta da Allah ya muku don ku yi haƙuri. Imtisalan li amrillahi, ku zama masu saduwa da umarnin Allah, raja'an li thawabihi, kuna fata samun sakayya daga Allah. Su mu'amarahum bi iqamati salah. Sannan daga cikin abin da Allah ya umarce Yahudawa, ya umarce su da tsayar da sallah, su bayar da ita da iliminta a cikin lokutanta kamar yadda Allah ya tsayyana, wa ita'i zakka, da ba da zakka. Lamma taqaddama anna salata madmuna al-ikhlas lil ma'bud, yayin da ya gabata cewa ita sallah ita ce abu kunsasshiya na tsarkake ibada ga wanda aka bauta, shine wa Allah. Bawa yana yin sallah na a cikin talakan duniya babu inhwana da kaya wa haka wa ita Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Wa zakatul madmuna lil ihsan ila al abidi, ita ko zakka dunkule kyautatawa na zuwa ga bayin Allah. Lokacin da kai da zakka ka bauta ma Allah, amma bauta ta wadda ka amfanin al'umma, al'umma suna amfanuwa da kaya. Wannan zakar da za a bashe ta a hidda ita kamar da Allah ya ce, da al'umma ba su da fatara, da al'umma talauci ya ɗaga musu. Da gangan gwamnati ta ci amanan mu, kuma da gangan masu kuɗaɗen mu sun ci amanan mu, ba su ba mu nasu ba, kuma ba su ba da na Allah ba. Su hidda zakka, su hidda haƙƙin Allah, za babu maganin matara talauci a duniya kamar zakka. Sheikh abin Dr. Yusuf Qardawi, Allah shi mai rahama, ya yi wani littafi da yake ce ma fiqhu zakat, mujalladi biyu ne. Wannan littafi nasa Idan ka ji abubuwan da ya tsara da na aikace-aikace da yadda ya kamata zakka ta kasance, za ka san cewa inda za a zakka a kowace ƙasa a raba ta yadda Allah ya ce, da talauci ya bar unguwarku. Ko dai baka zan mai kuɗi ba, to abin da kaka ci ba zai ba ka ba. A karance a ce Sakkwato za a yi da zakka ta tsakanin da Allah, a Sakkwato za a ba kowa miliyan guda guda. Ka riƙa miliyan guda, ko ba ka sana'a komai, ka ka sayo abinci miliyan guda ka aje, sai ka shiga gida, sai gobe sai baɗi baɗi ka san kana da wata miliyan, ina wahala. Amma da gangan masu kuɗi sun iya, sai ka ji mutum na da wai yana tiriliyan. Wanda ya mallaki tiriliyan yana da zakan miliyan biliyan 25. Mai tiriliyan ɗaya shi na zaka biliyan 25. Yanzu da Allah a ce za a raba biliyan 25 a Sakkwato, ka ɗan manin kowa samu fa. To kuma masu biliyan tiriliyan fa ba mutum guda ne ba, wani ma ba guda gare ba. Wannan abu mutane na suna da wannan kayan da Allah ka sauka muna. Wayanda da rabon shirya, Allah ka sa ka gane. Masu kuɗin mu marasa yin zakka, Allah ka tusa mu tsoronka, su fitar da zakka su ba su wa don su zama gare su a duniyar su da lahirar su. Allah ya sa mu gane. Sai Allah ya ce su bayar da zakka. Summa ba'da hadha amara lakum, Allah ya umarce ku bi hadhihi al-awamir hasana, da wayannan umurce umurce kyawawa, allati hiya nazarun ila basir al-aqil, wanda dukkan mai lura mai hankali ya dubi, arifa annahu min ihsanillahi ta'ala ibadihi, wannan kyautatawa na ga Allah zuwa ga bayansa, ya ba su tsarin rayuwa irin wannan. Wa amarahum biha, kuma ya umarce su da wannan. Wa tafadala biha alaihim, ya fifita su akan ta. Wa hadha al-mithaqi alaikum, to Allah ya riƙe ku da wannan alƙawalin ku bautata mu Allah, kar ku haɗa Allah da kowa. Shi a abin da Allah ya umarce ku akai Yahudawa, amma kuka kasa, ba ku cika wannan alƙawali ba. Summa tawallaitum, kuka juya kuka ba da baya, ba ku tsaye da alƙawalin Allah ba, ba ku tsaye da amanan Allah ba, kuka komo kuna komawa saɓanin haka. Hadha ala lahum ragabatun ala wajh al-i'rad, ta huska ta kauda kai, li'anna mutawalli qad yatawalli wa lahu niyyatul ruju'u ila ma tawalli anhu, domin mai juyawa da yawa yaka ba da bai ga wani abu, amma yana da niyyar komawa ga wannan abin da yaka koma yake niyyar ya ba bai. Amma Yahudawa suka sun ba da bai ga shari'ar Allah, ba su da niyyar dawowa. Wa haula laysa lahum ragabatun illa wala ruju'un ila hadhihi al-awamir. Wayannan mutane Yahudawa sun bar shari'ar Allah, ba su da niyyar komowa gare ta, kuma ba su da kwaɗai ga rahama Allah. Na'udhu billahi min khizlan. Malla ya ce muna neman tsaron Allah daga tabewa, Allah shi kare muka tabewarsa. Sai Allah ce illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku wa'anda ba su bar umarnin Allah ba, ba su walwala alƙawalin Allah ba. Hadha istisna'un li alla yuhmu annahum tawallu kulluhum. Wannan istisna'i an yi shi saboda kada kai wahamin cewa dukkan Yahudawa ba a samu nagari ko guda ba. Fa habara anna qalilan minhum, sai aka tsaye a akwai yan kaɗan daga cikin su ka bi Allah. Asamanallahu asamahum Allah, wanda Allah ya tsare, fa wa asabatahum, ya tabbatar da adugadan su akan addinin sa. Sai Allah yake cewa wa antum kuna masu kauda kai ga addinin Allah.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma yake gaya mana walwala alƙawalin Yahudawa da suka wa Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi alƙawali da Bani Isra'il cewa haramun na tsakaninsu su kashe junansu. Ya ba su abubuwa guda uku wa'anda kowane suka rasu haramun ne. An haramta musu kashin junansu, kuma an haramta musu fitar da junansu daga gidajensu, sannan kuma an haramta musu su kyala ɗan uwansu idan aka kama shi su je su anso shi. Wa'annan abubuwa guda uku duka Yahudawa Allah ya ɗora musu su yi a tsakaninsu, dangantaka ta jini da imani. Sai Yahudawa suka ga abin da suka samu a littafansu cewa Yahuda abinan manzon annabin ƙarshe zai rayu ne a wani gari mai yawan dabinai, mai duwatsuna, mai kaza mai kaza.
Suka yawata daga cikin garuruwan suka gani akwai Ɗa'ifa da Madina, suka ce babu garin da ya dace kamar Madina, ko suka zama Madina suka zauna, suka yi Khazraj. Tsakanin su kuma bala'in huɗu akwai kashin juna kullum, aka shekara 40 ana yaƙi akan abu guda, sai ya kwanta kuma ya tashi. Da haka da Yahudawa suka zo a Madina, sai suka kasu kashi biyu, suka yi ƙawance na zarjejeniya ta zaman lahiya. Waɗansu ɓangare na Yahudawa suka haɗu da Aus, suka zan ‘yan uwan juna na alaƙa ta yaƙi: mu taimake ku, ku taimake mu, in za a yaƙa ku da mu aka yi, in za a yaƙa mu da ku za a yi, duk abin da ya shahi mu'amala na rayuwa za mu yi da kowa. Wasu kuma ɓangare na Yahudawa su ma suka yi alƙawalla da Khazraj, su ma suka tsaya akan wannan, su ma suka yi wannan aljejeniya tsakaninsu cewa za su zama ‘yan uwan juna ta alaƙa tsakaninsu. To duk lokacin da faɗa ya samu tsakanin Ausu da Khazraj, kaga dole ga Yahudawa ta fito na nan ga su taimaka mu Aus, haka ga Yahudawa ta fito na nan ga ta taimaka mu Khazraj, sai a yi yaƙi, a yi kashe-kashe. In aka kashe, a fitar da su su bar gidajensu. Waɗanda aka kashe ko aka kamo ko aka fitar da gidajensu, wannan ɓangaren da suka ci nasara, bayan an gama yaƙi sai su koma da duha ga waɗance ni ga 'yan uwansu da suka taimaka masa ga yaƙi, su ba su 'yan uwansu mai su gidajensu. Kaga sun yi abu guda cikin uku da an kabace su guda ɗaya sun kai. An hana su ga yaƙi, sun da su an ka yaƙe su. An hana su ga hidda da 'yan uwansu, da su an ka hidda su ga gidajensu. An umarce su in an ka kore in ka su gidajensu su kwanso su, to shi ɗaya sun kai na hanko su bayan an hidda da suwa. Shi na Allah yake gaya mana cewa wa idza akhadna mithaqakum bani Isra'ila, ku tuna alƙawarin da mun kai da kuwa, la tafsikuna dima'akum, kar ku dubar da jinin ƴan uwanku tsakaninku, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kuma kada junanku su fita da ƴan uwansu da gidajensu su kawo musu hari. Sun makaramtum, kun ka tabbatar da wannan, wa antum tashhaduna, shaida kuke akan wannan alƙawari da Allah ya da kuwa. Amma Allah ya ce:
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce waɗannan bani Isra'ila, wannan alƙawalin da aka yi da shi duka suka zubar da shi ya summa antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum, ku wa'yan mutanen da adda wannan alƙawali gabanku, kuka dawo kuna kashin ƴan uwanku da junanku ta hanyar taimaka ma abokan hulɗarku. Wa tukhrijuna fariqan minkum, kuna fitar da wani ɓangare daga cikin ku, min diyarihim, daga gidajensu. Tazaharuna alaihim bil ithm, kuna ta taimakekeniya ga ƴan uwanku da ƙulla alƙawari da su. A wannan taimakekeniya da kuke yi bisa ga saban Allah kuke yi ne, domin kun taimaka ma ɗan uwanku wanda an maƙiyinku, sai kuka waƙi ɗan uwanku na jini na addininku saboda biyan buƙatar duniya. Kamar irin wannan yanzu yana faruwa a ƙulla alƙawali da Najeriya da wata ƙasa ta arna, sai ta ba Najeriya ta ba ƙasar arna sojojinta don a yaƙi musulmi. Ku sojojin musulmi za ku iya zuwa ku yaƙi waɗannan musulmi ƴan uwanku saboda alƙawalin da akwai na ƙasar ku da turo ku. Kaga har yau kun taimaka ma saɓon Allah, dan ba har an haramta ma kashe ɗan uwanka musulmi, taimakon shi an ka ce kai ka ba da kariya a kai ne. Allah shi kare mu.
Sai suna taimakawa ta saɓan Allah, wal udwan, kuma kuna tsallake dokokin Allah da Allah ce kar ku taka su. Wa in ya'tukum usara, idan aka gama yaƙi aka kamo kamammin yaƙi, tufaduhum, sai ku hanshe su, alhali wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Ai kamin ku fitar da suwa ku wanso su, ai haramun na gare ku abin da ya kasu. Me ya kai ku ya kasu a shi hasu bar gari, sannan da ba ku hanshe su? Mallace wa hadha fi'l al-madhkur fi hadhihi al-aya, wannan aikin da an ka ambata a cikin wannan aya, fa'ala alladhina kanu fi zamanin wahayin bil Madina, wa'anda suka aikata waɗannan su ne wa'anda wahayi na sauka da zuwa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika, dalilin wannan yaƙin, anna Ausu wa Khazraj, kabilar Ausu ta mutanen Madina da Khazraj, wa hum ansar, dukkan su mutanen Madina ne, kanu qabla al-ba'th an-nabi sallallahu alaihi wasallam mushrikin, sun zan gabin aiko manzon Allah mushrikai na. Wa kanu yaqtaluna ala alatul jahiliya, sun zan tsakaninsu suna yaƙe-yaƙe da juna bisa ga ɗabi'a da al'ada ta jahiliya. Fa nazalat alaihim firqa thalatha, sai aka samu ɓangaren Yahudawa su ko guda uku sun taso sun dawo gare su, min firqil Yahud, daga cikin abin nan ƙungiyoyin Yahudawa. Waɗannan ƙungiyoyin Yahudawa su ne Banu Quraiza da Banu Nadar da Banu Qainuqa, suka dawo a garin Madina. Fa kullu firqatin minhum, kowane ɓangarori na waɗannan ɓangarori na Larabawa na Madina, halafat firqatin min ahlil Madina, sun yi yarjejeniya da waɗannan Yahudawa na Madina da waɗannan Bani Quraiza ko kuma abin nan Ausu ko Hazraj, sun ƙulla ƙawanceniya da Yahudawa. Fakanu idan qatalu, idan aka gama aka yaƙi tsakanin Ausu da Hazraj, sai waɗannan a anar Yahudu halifahum, sai Yahudawa su taimaka mataimakansu, abokan alƙawalinsu waɗanda suka yi ƙawance da su na taimaka ma juna, sai waɗannan Yahudawa su taimaka ma waɗannan ala muqatili, su yaƙi waɗancan ƴan uwansu Yahudawa, allazina ta'inahum firqatul ukhra, waɗanda za su taimaka masu ko waɗancan jama'a na daban min al-yahudi, na Yahudawa su taimaka masu waɗancan ne na Larabawa. Fa yaqtul Yahuda Yahuda. Dalilin wannan yaƙi, tunda Banu Quraiza da Banu Qanuqa'a sun yi yarjejeniya da Ausu, ita ko Banu Nadar ta yi Quraiza da Banu Quraiza, dole in aka je aka yaƙi sai wani ba Yahude ya kashe wani ba Yahude. Fa yakhrujunahum min diyarihi, kuma su fitar da su da gidajensu. Idan hasalal jala wa nahab, idan yaƙin ya kai har yanzu ana fitar da mutane kuma ana kamawa. Summa idza wada al harbu awzaraha, yayin da yaƙi ya dakata aka zauna lahiya, wa kana qad hasala usra bainal da'ifataini, sai ya zan akwai kamammin yaƙi tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, tsakanin Ausu da Hazraj. Fada ba'adhum ba'ada, sai su Yahudawan da adda ƙawanceniya da Ausu su lallaɓi Ausu su ba su Yahudawan da aga hannunsu. Haka Yahudawan da aga Hazraj su ma waɗanda suka ƙawance da Hazraj su lallaɓe su ba su Yahudawa su fanshe su, sai su mai da su a gidajensu. Wa umiru salasa kulliha, an umarce su da waɗannan abubuwa guda uku. Faqad faradat alaihim, kuma an fallanta masu su duka. Farada alaihim Allah yasfiku ba'dhum dammal ba'd, an jin fallanta musu kada wani ya zubar da jinin sashe da sashe tsakaninsu, kamar yadda mu ma a addinin mu a musulunce haramun na ka zubar da jinin dan uwanka musulmi. Kuma wala yakhrujun ba'dhum ba'da min diyarihim, kuma an fallanta musu kada wani su hitar da wani a cikin gidaje ne. Wa idza wajadu usra, wa idza wajadu asira, in suka samu kaman yaƙi, to kuma minhum, ga cikin su, wajaba alaihim fada'uhu, fansa ne na akan su su kwanto shi daga hannun makiya. Fa fa'alu akhiri, sai suka aikata wanga na ƙarshe, shine mi kwanto su ga hannun ƴan makiya. Wa taraku ulayni, suka bar na guda farko guda biyu, shine mi hana zubar da jini da fitar su a cikin gidaje. Wa ankara alaihim zalika, Allah ya musu wannan inkari. Fa qala, sai Allah ce: afatu'minuna bi ba'din kitabi? Yanzu Yahudawa wannan shine imani, ai iman sashen littahi, wa huwa al-fida'ul asir, shine kwansar kamammun yaƙi a kwanto shi a hanso shi. Wa takfuruna bi ba'd, amma kun kafirce mu sashe, wa huwa al-qatl wal ikhraj, shine kashe su da fitar da su a gidaje. Wa fihi dalilun ala anna al-imana Wannan dalili na cewa imani ya kata da fi'ilul awamiri. Imani in kana da shi yana wajabta ma aikata abin da an ka umarce ka, wajtinabun nawahi, da nisanta abin da Allah hane ka. Wa annal fi'ilul ma'murat min al iman, kuma aikata aikin da Allah ya umarce ka shina daga cikin imani. Fa qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce wannan aikin da kun ka aikata, to kun aikata mummunan aiki. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, ba abin da asa kai da wanda ya aikata aiki wannan mummunan aiki daga cikin ku, illa khizyun fil hayatid dunya, sai nan a duniya mun kaskanta shi. Wannan kaskancin kuma mallan ce qad waqa zalika, wannan abin tun duniya ya faru gare su. Fa hadahumullahu, suna zaune sai Allah ya kaskanta su. Wa sallada rasulahu alaihim, Allah ya kawo manzon Allah ya dora su akan saman su. Wa qatala man qatala, annabi ya kashe na kashewa cikin su. Wa sabba man sabba minhum, ya kama wanda ya kame daga cikin su. Wa ajala man ajala, ya kori wanda ya kora. Suka bar Madina a kaskance. A zaman da suka zo Madina shi ma ya buwaye su. Wa yawmal qiyamati, duk wannan azaba da kan kai musu a duniya bata isa ba. A yinin kiyama Allah ce yuraduna, za mu mai da su ila ashaddal azab, zuwa ga mafi tsananin azaba. Kar ka yi wasa ka haɗa kai da wani arne ko wani ƙawance na arna, ka taimaki shi don ya yaƙi ɗan uwanka musulmi ko ya kai mai sirri. Wallahi dukkan abin da ya faru a kanka, kana ganin cewa wai ka an baka wani ɗan dala ko wani ɗan kuɗi ko wani abu, a ƙasƙanci zai biyo baya gare ka tun duniya balle lahira. A lokacin da an kai yaƙin Zangon Kataf, wanda ya bada, mallamin da ya bada sa'a cewa ga yadda za a kai musulmi hari a lokaci kaza za a samu nasara, mallamin tsibbo da Yahuda da arnan Zangon Kataf suka fito, shi a farko suka fara zuwa suka kashe, suka tsaga ciki ne, suka fita da antate suka zubar. To ba sai gobe ko ba da wasu ba, to ya tsira ko kuɗin da an ka ba su yi amfani. Allah ya sauka mana. Wa mallahu bi gafil amma ta'malun. Allah ya ce Yahudawa ku sani Allah bai ba marabkani da ba ga abin da ku aikatawa na saban Allah da kulle-kullen sharri, duka Allah yana sanar shi ya. Allah ta'ala ya ce
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Me ya ja ma Yahudawa suka wannan ɗanyen aiki na kashe ‘yan uwansu? Allah ya ce suna buɗe rayuwar duniya ne kawai. A baka abin duniya, a haɗa da kai da kai don a kashe ‘yan uwanka masu imani, ko ƙabilarka da addini, ga ƙabilanci ga addini, amma an baka taskar duniya, kana ganin an baka kamar an ɗebe ma wahala. A duniyar ma wahala ta an ka baka kamin ka tai lahira. ثم أخبر تعالى أن سبب الذي أوجب لهم الكفر ببعض الكتاب. Allah ya ambata mana dalilin da yasa Yahudawa suka kafirce ma sashen littafi, wal iman bi ba'dihi, suka yi imani da sashe. Fa qala, Allah ce ulaika alladhina ishtaraw al hayata ad-dunya, waɗannan su ne wai suka sai rayuwar duniya, suka zaɓe ta, suka ga duniya in an ba su an gama musu komi, bil akhirah, suka bar duniya lahira. Tawahhamu annahum, suka yi wahamin cewa su idan lam ya'inu khulafa'ahum, in ba su taimaka ma ƴan uwansu ba da sun kula kaula suwa, hasala lahum arun, to aza su kunya. Ka yi kulla alƙawari kawance da kai da ƴan ɗan uwanka, to in ka bari an ka yaƙe shi kuma ɗan uwanka ne na alƙawari da kun ka yi, an ka ci shi, an kai kunya. Suka zaɓi barin kunyar duniya, suka zaɓi lahira, wutar lahira. Mallaci fahatarun nara alal ari, suka zaɓi wuta akan kunya. Falizalika qala, don haka Allah ce shi ko tunda suka zaɓi wutar nan, fala yukhaffafu anhumul azab, Allah bai musu sauƙin azaba har abada. Bal huwa albaqi ala shiddatihi, suna wanzazza a cikin tsananin wannan azaba. Wala yahsul lahum rahatun bi waqtin min al-awqati, babu sanda tausayi ko jin kai ka faruwa ga su a ɗaya daga cikin lokuta na dare ko na yini, ba su da sauƙi ko kaka. Wala hum yunsarun, ba su da mataimaki ya dafa anhum al-makaru, wanda ka tunkuɗe musu abin da ba su na azaba. Suna ji suna gani za a ƙona da su da wuta, amma ba su da wanda ka kare su. Allah shi kare mu. Abin da muka yi sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai kurakuran mu, Allah shi gafarta muna, bukatu bukatu manyan Allah shi biya muna, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya bi jagoranci ga rayukan baki ɗaya. Yan uwanmu da ba su da lahiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lahiya. Wanda a asibiti kuma Allah ka warkar da su. Mu da an raye da lahiya, Allah ka ba mu imani ikon ayyuka da ita. Kama uwayenmu da suka rayu gaya da matattu, Ubangiji Allah ka musu da rahamarka. Mu da an rayu, Allah ka azurta mu da ayyuka kyawawa, ka ba mu ikon yi don ka ne mai daka. Allah ka bai mu dukkanin bukatu mu yayin da ka ba mu, Allah ka shirya mana suwa, ka dora mana su akan sunan ma'aikinka sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.